To ba a lokacin Annabi kaɗai irin waɗannan suka ainihin kaɗaitu ba, akwai su ko a wannan zamanin namu. Mutane da Allah Maɗaukakin Sarki yake gwada ma ayoyi daban-daban, maimakon ayoyin su sa su yi imani, maimakon ayoyin su shiga cikin zukatansu su yi tasiri, sai ya kasance a lokacin da ake karanta musu ayoyin, lokacin nan ne ma suke ƙara jin rashin imani da kuma ƙin Allah a cikin zukatansu. Zan ba mu misalai a wannan lokacin. A ƙasar United States of America, wato USA, da kuma ƙasar Germany, Japan da kuma Soviet Union, waɗannan ƙasashen guda huɗu. Babu shakka rahotanni sun zo daga gare su. Astronomers, space explorers, ma'aikatansu waɗanda suke shiga cikin sararin samaniya, waɗanda suke bincike-bincike a cikin sararin samaniya, sun ba da labari kuma sun miƙa labarin zuwa ga hukumomin ƙasashen. Babu shakka cewa sun shiga a cikin sararin samaniya. An jefa su a cikin kumbuna, an jefa su a cikin menene, wasunsu garin shiga wata ne. Domin mun san da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya hore hanya ta kimiyya wadda yau ɗan adam yake iya shiga wata ko? To garin shiga wata a can cikin sararin samaniya suka ce sun ji wani sauti. Wannan sautin suka ce babu shakka sauti ne na intelligent beings. Ba sauti ne kawai na ƙara ko yaya ba, sauti ne na wanda ya san abin da yake faɗi. To sai dai su ba su san sautin ba. Yaren da ake sautin da shi ba su san yaren ba. Wannan yasa suka dawo a doron ƙasa suka tabbatar da cewa babu shakka a abin da suka hanga akwai wasu halittu da suke rayuwa can cikin sararin samaniya, wani wuri ɓoye inda mu ba mu sani ba. Wallahi ɗaya daga cikinsu wanda ya tafi a cikin sararin samaniya, sai gashi Allah Maɗaukakin Sarki ya gwada mishi aya. Me ya faru? Sai gashi shigan da ya cikin sararin samaniya ta haifar mishi da ya ji irin wannan sautin. Ya dawo a doron ƙasa yana yawo. Wata rana ya wuce sai ji kiran sallah, sai ya dakata. Musulmi suka yi sallah suka kammala, domin shi ba musulmi ba ne. Shi ne ya tambaye su ya ce musu, wannan wani yare ne kuma menene ake yi? Aka ce ai yaren Larabci ne, kuma wannan da kake gani kiran sallah ne ake yi. Ya ce wallahi to wannan abin da ya ji ana yi yanzu shi ne ya jiya a cikin sararin samaniya. Ya ɗauki rahoto ya kai musu. Manyan ƙasashen da aka kai musu rahoto sai suka ce kai, lalle Muhammad is intelligent person. Shi kenan remark ɗin da suka bayar. Wannan bai sa suka yi imani ba, kawai dai sun yarda Muhammad is intelligent. La haula wala quwwata illa billah. Yasma'u ayati llahi tutla alaihi thumma yusirru mustakbiran ka'an lam yasma'aha. Ga kiran sallah sun ji a cikin sararin samaniya, ga rahoto ya zo musu, har sun fara tunanin yadda za a yi su ɗauko wannan sautin su kawo shi a doron ƙasa. Ran da ɗaya daga cikinsu ya tabbatar da cewa kiran sallah ne, sai aka soke wannan project. Aka ce babu batun sauraron wannan sautin, su je su ci gaba da aikin da aka aike su su yi, su daina kula da wani abu wanda ba shi ba. Kun ga yadda suke ƙoƙari su yi faɗa da gaskiya. Babu shakka hukumomi na ƙasashen Turai da na ƙasashe daban-daban suna daga cikin waɗanda wannan ayar take magana a kansu. Su ma kansu kamar irin su Abu Lahab, Abu Jahal da Utuba da makamantansu, wallahi Allah ya gwada musu ayoyi daban-daban waɗanda ya cancanta mai rai yayi imani, amma ba su yi imanin ba. A ƙasar Amerika, A wani birni da ake kira Burma City a cikin Florida, ƙungiyar likitoci ta gabatar da wani bincike. Bincike ne wanda ya zo da natija mai ban mamaki. To ai musulmi suna cewa Alkur'ani gaskiya ne, yana magani. To suna so su auna su gani shi anya Ƙur'anin na maganin ko bai magani. Gashi tuni an aiko musu da wani saƙo mai nuna cewa lalle Alkur'ani magani ne. Magungunan da ake sha a asibiti daban-daban, babu maganin da ke magani kamar Alkur'ani. An aiko musu da research wanda aka gabatar a Istanbul cikin ƙasar Turkey, wadda yanzu tana cikin European Union. To abin mamaki, ba su aminta ba, sai suka je suka samu wasu yara 'yan makaranta waɗanda gabaki ɗaya ba musulmi ba ne. Suka samu yara waɗanda gabaki ɗaya ba musulmi ba ne, wasu daga cikinsu mata ne, wasu kuma maza, duk da yake mazan sun fi yawa. Aka kawo su ɗakin bincike, laboratory, aka aji, aka shishirya kayayyakin aune-aune na kwamfuta, aka samu kaset na Alkur'ani mai girma. Sa'annan aka samu wasu Larabawa suka yi wani surkulle wanda suka lankwasa sautinsu, suka mirɗa sautinsu ya yi kama da sautin Alkur'ani, wanda in aka kai ma wanda bai sa Alkur'ani ba bai iya bambantawa, saboda yanda ake gunna, yanda ake kalkala, yanda ake idigami, yanda ake zahari, komai da ake yi na Alkur'ani sun yi. Kowane yaro daga cikin yaran na 'yan makaranta zai zauna a haɗa jikin shi da kwamfuta. Kwamfuta tana awon blood sugar nashi, tana awon blood pressure nashi, kwamfuta tana hidda reading na body temperature nashi, abubuwa da dama waɗanda kwamfutan take aunawa. Kusan mahi yawancin physiological conditions nashi duka ga su kwamfuta tana nunawa, ga blood sugar nashi, ga menene, ga menene, bancin kuma aune-aunen da aka yi a can gefe. Da yawa daga cikin yaran na aka same su mara lafiya ne. Sai a ɗauki wanda yake yana da high blood pressure a aza ya zauna, sai a sanya mishi earpiece ga kunne, a sanya mishi Ƙur'ani a kunna. Idan an kunna, bayan mintota kaɗan sai kwamfuta ta yi display ta nuna cewa ga blood sugar ta rage, ga blood pressure ta rage, komai ya koma daidai. Sai a ɗauko yaro na biyu, sai a sanya mishi wani abu mai kama da Alkur'ani, ya rufe idanuwan shi, ya ɗaga kan shi sama, a kunna, sai a ga dukkanin physiological conditions ne babu wanda ya canza. Ya jaye, a sake sa ayoyin Ƙur'ani, sai a ga komai nashi kuma wanda ya yi kaɗan ya komo daidai, wanda ya yawa kuma ya rage ya koma daidai. Suka ce ba su aminta ba. Aka sake zama na biyu, aka maimaita irin haka. Aka yi zama na uku, zama ɗaiɗai har zama 42 suka yi. Daga ƙarshe suka tabbatar da cewa babu shakka Alƙur'ani magani ne. Shine da suka tashi ba da remark, maimakon tun da sun gano Alkur'ani magani ne, an sanya surutai na ɗan adam bai yi magani ba, Alkur'ani ya magani, maimakon su yi imani sai suka ce, "The author of this Quran is intelligent person." Shikenan, shine remark din. "The author of this Quran is intelligent person." Wannan shine remark ɗin da suka bayar. Wallahi wannan ba kirkirwa ne ba, an yi wannan ne a Florida, Panama City cikin Florida. Sai da suka yi experiment ɗaiɗaiɗai har experiment 210 a zama 42, suka tabbatar da cewa babu shakka Alkur'ani ba daidai ke da zancen ɗan adam ba. Amma me, wannan bai sa su suka yi imani ba. Abin da suka yi, sun ce kawai, "The author of this Quran is intelligent person." Wanda ya sanya Alkur'ani ga kwamfuta, wani angle na Alkur'ani, ya ce menene yiwuwa, menene possibility, menene probability na ɗan adam shi ya wallafa wannan Alkur'anin?
Kwamfuta ta nuna mishi lambobi, digit wanda suke nuna impossible. Sa'an nan ya sanya universe, rana, wata, taurari da duniya da dukkanin halittun da suke ciki. Menene yiwuwa? Ta nuna mishi digit waɗanda suke nuna impossible. To wanne ne ya fi sauƙi a ce ɗan adam ya yi shi ko kuma shi ya faru da kai ne? Sai ta ce ya fi sauƙi a ce duniya da rana da wata su suka yi kansu bisa ga a ce ɗan adam shi ya Alkur'ani. Wanda ya wannan binciken wallahi bai mutu musulmi ba. Summa yasiru mustakbiran ka allam yasma'a. Ga ayoyi nan suna gani daban-daban, amma kuma ayoyin in sun saurara ba su ƙara musu komai sai girman kai. Bugu da ƙari, akwai wani Bayahude, wani Kirista ne, dokta ne, ana kiran shi Dr. Johannes, wanda wani sarki ya rashin lafiya, rashin lafiyan ido ce, rashin lafiyan ta kai girman rashin lafiya, an yi magunguna daban-daban. Sai ce kai ku je ku sauraro mana zantutukan malamai mana. Aka saurara zantutukan malamai, sai ga magani daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya ce icce kaza maganin ciwon ido ne. Wallahi idanun ko sun bar gani, irin wannan ciwon na aji ko menene, idan aka ɗibi ruwan wannan iccen aka sa, wallahi za a samu waraka. Ya ce ku gwada mana. Aka ɗauko wannan iccen, ya za a tatsi ruwan shi? Babu wanda ya tatsi ruwan shi. Wannan doktan Kirista ce shi zai iya. Ya tatsi ruwa daga ainihin wannan iccen, aka zuba ma wannan sarkin a ido. Wallahi ana zuba mishi a ido, kwana biyu sai ga ido sun kuma tangaran, babu wata matsala. Shi na ce, "I believe that your prophet is intelligent." Shi ma abin da yake faɗi kenan. Bai musulunta ba, bai karɓi gaskiya ba. Haka da yawa daga cikin waɗannan mutanen suke. Akwai wani abu da ya faru a wata asibiti a Paris. Wata mata ce wadda ake kira Laila. Wallahi littafi ta rubuta musamman. Aka fassara wannan littafin da Larabci, Falatan Sallah. Ɗan uwa musulmi, duk abin da kake ciwo ne ke gare ka ko matsala ne, to kada ka manci da Allah. Shi take faɗi, domin ita abin mamaki ya faru a kanta. Me ya faru a kanta? Wannan matar Laila ba fa Balaraba ba ce, Baturiya ce, mutumiyar ƙasar Paris ce. Is a Western lady. She is a Western lady, ba Balaraba ba ce. To amma kuma Allah ya ƙaddarce ta da ta karɓi musulunci, domin ƙasashen na Turai ɗin suna can suna ta karɓar musulunci. To abin mamaki, tana da rashin lafiya. Ta je asibiti a nan ƙasar Paris, likitoci suka duba ta, suka ce babu shakka tana fama da ciwon kansa ne, kuma kansa ce ta mama. Kansa ta yaɗu, ta girma, ta bunƙasa har ta kai ga huhunta, ta kai zuwa ga lungs. Gabaki ɗaya ƙirjinta babu wani wuri wanda babu wannan kansa. Don haka suka tabbatar mata yanzu babu abin da za ta jira face mutuwa. Su ba su da wani magani da za su iya. Ta shiga cikin tashin hankali. Ta dawo gida, mijinta wanda shine dalilin musuluntarta ya ce, to ki je ki umura yanzu, ki wata bauta ta Allah gabanin mutuwan ta zo ta iske ki mana. Ta tashi ta je garin Makka. A garin Makka ta ji an ce ruwan Zamzam maganin komai ne. Ta ce wallahi sai ta lizinci shan ruwan Zamzam. A kowane yini kwai kwara ɗaya take ɗauka ta ci da wani ɗan guntun biredi, sai ruwan Zamzam da take sha, amma bata taɓa jin yunwa ba. Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Wallahi abin mamaki da ya faru ga wannan matar, ta ce sallah take yi, Karatun Alkur'ani take yi, tana ta roƙon Allah, tana kuma shan ruwan Zamzam. Bayan kwana 4 sai ta duba, sai ta ga jan da ke ga gabanta ga baki ɗaya, domin fatar ta ga baki ɗaya ta yi ja. Kansa ce tun daga fata, skin cancer, abin ya koma haccan ciki. Ta ce sai ta ga babu wannan jan ko alama, raɗaɗi da zogin da take ji ko babu shi. Sai ta kira mijinta ta faɗa mishi, ya ce to ki dawo gida mu gani. Ta dawo gida, suka je asibiti. Likitocin da suka yi test suka dawo suka duba, suka ga babu ko da kwai na kansa ko ƙwara guda ga jikinta. Suka ce anya? Ta ce wallahi sun yi ta maimaita test, they cannot believe it. Abin ya ba su mamaki, wai ya aka yi haka? Ta faɗa musu cewa ai ga abin da ta sha, ruwan Zamzam ne ta sha, kuma ta roƙi Allah. Suka ce lalle shi ma dai kamar yadda waɗancan suka ce, this prophet is an intelligent person. Ba su musulunta ba. Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Mu dubi irin waɗannan ayoyin da suke gani, amma kuma ayoyin ba su wadace su ba, ba su musulunta ba. Wallahi abin mamaki, a ƙasar Indiya aka samu ciwon kwalera. Mun san ciwon kwalera ko? Ciwo ne na amai da zawo. Zawo ya ɓarke a ƙasar Indiya, wani yanki. Likitoci suka duba suka ce wannan ya faru ne saboda shan gurɓataccen ruwa, kuma ciwon na kwalera ya girma ya cimma babu wani mutum wanda zai fita cikin ƙauyen nan face sai ya mutu. Don haka likitoci sun ce tabbas duk wanda yake cikin wannan ƙauyen zai mutu. To me ke faruwa? An hana ma mutanen ƙauyen su fita, an hana kuma wasu su shiga cikin ƙauyen. Ana haka sai gashi na kwance ba su sha maganin komai ba, gasu suna miƙewa. Shine likitoci suke mamaki, mutanen da yanzu an ce ba wanda zai fita zai mutu, kuma gashi lafiya ta samu gare su, ya aka yi haka? Shine ɗaya daga cikin suke ba da labari. Wani lokaci ya ɗauko abinci zai ci, sai gashi kuji ya fada ciki. Kujin nan ya fada ciki, ya rasa yadda zai yi, kuma abincin nan shi kaɗai ke gare shi. Har kujin nan ya noce ciki. Ya ce sai ya ɗebe kujen ya wurgar da shi, ya ci abincin. Yana ci zuwa ajima kuma sai ji ya samu sauƙi. Sai ya kama kuje ya jefa cikin abinci, ya fitar ya ba wani, shi ma ya warke. Sai mutanen ƙauye suka ɗauki wannan. Sai gashi kuje ya yi saving na rayuwa daban-daban, rayuwa ta dubban mutane a cikin ƙauye. Likitoci suka ce wannan shirme ne kuke faɗi, akwai dai wani dalili da ya sa haka. Suka ce wallahi su ba san komai ba, kuma ga wanda ya yi shine dalili, shine mafari. Suka ɗauki kujen, ko da suka duba sai suka ga ashe a ɗayan fiffigen kuje akwai ƙwayoyin cuta ta kwalera, a ɗayan fiffiken kuma akwai magani antibacteria. Ashe kuje yana ɗauke da cuta, yana ɗauke da magani, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ke ba da labari shekara 1400 da suka wuce. Iza waqa'a zubabu fi sharabi ahadikum falyagmishu. Idan kuje ya fada cikin abin shan ɗayan kutu, ya nutsar da shi. Fa inna fi ahadi janahaihi da'an wa fil akhar shifa'an. Cikin ɗayan fikafikan shi akwai cuta, ɗayan kuma akwai magani. Waɗannan curututan fa ƙanana ne, microorganisms ne, bacteria ne, ba a ganin su sai da microscope. A lokacin Annabi babu microscope, ko wannan hand lens makara gau babu a lokacin Annabi, balle a yi maganar wannan microscope ɗin wanda da shi ake ganin bacteria. To amma gashi Annabi ya ba da labari. Ƙasar Germany suka ɗauki wannan, yanzu haka suna nan suna tatsar wannan antibacteria daga jikin ƙuda Suna haɗa magunguna waɗanda nan gaba kaɗan magungunan za su fito a matsayin wasu manya-manyan antibiotics. Ga kuji aka tatse shi, amma ba mamaki za ka sai shi 5,000 ƙwara guda. Ɗan kwali ƙarami sai ka sai 5,000, ga ƙuda nan kuma cikin gidanka ba iyaka. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To amma waɗannan likitocin su kan ɗaya daga cikinsu Allah maɗaukakin sarki ya azurce shi da musulunta. Daga nan inda ya ɗibi kujen aka yi kalca, aka zuba kujen, kujen ya shiga, aka nutse shi ciki, sai aka ga zuwa ɗan lokaci kaɗan dukkanin bacteria inda suke ciki sun mutu. Daga lokacin da ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, yana kammala shahada sai ya wuce Saudiya kawai, ya wuce Maka wajen umra. Ya kammala umra kuma lokacin hajji yayi, ya miƙa aka yi hajji tare da shi. La haula wala quwwata illa billah. To akwai ire-iren waɗannan misalan daban-daban waɗanda suke faruwa a ƙasashen Turai. Dama Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki alƙawali, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Za mu gwada musu ayoyinmu fil afaqi, a cikin sarari, space, daɗa cikin ruwa ne ko a doron ƙasa ne ko ƙarƙashin ƙasa ne ko cikin sararin samaniya ne ko ina ne ko ina ne, za mu gwada musu ayoyinmu. Wa fi anfusihim, da cikin jikkunansu ma za su ga ayoyin Allah, hatta ya tabayyana lahum annahu alhaq, har sai ya bayyana gare su alqur'ani gaskiya ne. Sai dai idan sun gane, yawa yawan su kuma za su doge akan kafircin su ka allam yasma'aha, kamar ba su ji ayar Allah ba. Kuma wannan shine yake faruwa. Wallahi idan addini ne kake zato, sun yi karatun addini iya matukan karatun addini, sun karanci ayoyin alkur'ani, sun karanci hadisa annabi, sun san gaskiya, amma ba shirye suke da su yi aiki da gaskiyar ba. Abin da ke cikin zukatansu na hasadar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance musu tarnaki ga shiga addinin musulunci. A duniya babu wanda suke ki tamkar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don shi ne Allah madaukakin sarki ya siffanta su da mafi tsananin kiyayya ga muminai, yace la tajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda wallazina ashraku. Zaka samu mafi tsananin adawa ga muminai, waɗanda suka fi nuna ma muminai adawa a duniya ga baki ɗaya, al-yahudu su ne yahudu, wallazina ashraku sa'annan mushrikai. Wallahi haka kiyayyansu take.